Ƙuri'ar mai ilimi da ta jahili duk ɗaya ce, da ƙuri'ar sarki da ta mabaraci duk ɗaya ce, da ƙuri'ar mace da namiji duk ɗaya ce, da ƙuri'ar makaho da mai ido duk ɗaya ce, da ƙuri'ar mai hankali da wanda bai gama mallakar hankalinsa ba, maybe saboda kawai ya cika shekara 18, duk ɗaya ce. To sun san to akwai matsala.
Siyasar zamani.
Tsarin sasanci a zaɓukan fidda gwani ya bar baya da ƙura a wasu jam'iyyun siyasar Najeriya. A wasu jihohin, masu neman tsayawa takara na zargin yi musu ɗauki ɗora maimakon bin ainihin tsarin, wanda wasu ke ganin yana taimakawa wajen haɗa kan jam'iyya da kuma rage rikice-rikice. A wannan mako, shirin Siyasar Zamani na DW Hausa ya gayyato muku Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, malami a fannin ilimin siyasa da shugabanci, wanda zai yi mana fashin baƙi game da alfanu da kuma illolin da ke tattare da wannan tsari na sasanci a jam'iyyun siyasar Najeriya. Dokta, barka da zuwa shirin Siyasar Zamani.
Yauwa, barka ka dai.
Ni ce Maimuna Hadi Ibrahim. Ku biyo mu domin jin abin da dokta ya zo mana da shi. Dr. Dukawa, za mu so ka fara mana bayani game da shi kanshi tsarin na consensus.
Na'am.
Menene tsarin na sasanci kuma yaya yake aiki a jam'iyyun siyasa a Najeriya?
Na'am. To, tsarin consensus a turance, wanda wani lokaci ake cewa maslaha ko kuma sasanci, tsari ne wanda wani lokacin jam'iyyun siyasa suke bin sa wajen fidda 'yan takarkaru a mataki daban-daban a madadin zaɓe. Wato idan masu neman wata kujera sun fi mutum ɗaya, daga biyu zuwa sama, komai yawansu, ana ganin ba sai an kai ga zaɓe ba. To idan suka haɗu, asalin tsarin, in suka haɗu a junansu suka ga maimakon a yi zaɓen nan, su suna ga sun bar wa wane wannan takarar, shikenan ya yiwu, ya zama maslaha.
Kamar da suwa da suwaye suke da alhakin haɗuwar
Duk wanda suke da sha'awar wannan kujerar, muƙaddara kujerar gwamna, sai kika samu mutum biyu ko uku ko huɗu ko 10 ko 20, duk suna son takarar kujerar gwamna, kuma dole mutum ɗaya ne za a tsayar i takarar. To hanyar da ake bi ta dimokuraɗiyya ita ce ko dai a yi zaɓe na delegates ko a yi zaɓe na kai tsaye, a turance indirect election da kuma direct election. Shi indirect election shi ne wanda delegates za su kalli waɗannan mutanen da suke son kujerar gwamna, su kaɗa ƙuri'a. Su ma delegates ɗin ƙuri'a fa za su kaɗa. A ga a yawansu su delegates ɗin, in sun kai su 100, mutum nawa ne suka zaɓi wane, mutum nawa ne suka zaɓi wance, mutum nawa ne suka zaɓi wane. Wanda ya fi samun ƙuri'arsu shi za a tsayar takarar gwamna daga jam'iyya. Zaɓe ne da ake yin sa a cikin jam'iyya tukunna. An gane wannan? Amman yanzu dokar zaɓe da aka wa kwaskwarima a ƙasar nan ta 2023 ta soke wannan tsarin. Sai ta ce sai dai a yi zaɓe na direct election. Direct election ɗin nan shi ne zaɓe kai tsaye. Na ji 'yan jarida kuna fassara shi da zaɓen ƙato bayan ƙato, kuskure ne. Ku daina, ba ƙato bayan ƙato ake nufi ba. Ana nufin direct election, ana nufin duk wani wanda yake da katin jam'iyya to ya zo ya zaɓi wanda zai tsaya takarar gwamna a wannan jam'iyyar. Yadda ake yin zaɓen ƙasa, zai zo a duba katinsa na jam'iyya, yana da shi, an tantance shi, a ba shi ƙuri'a, ya shiga wani guri. Idan hanyar kaɗa ƙuri'ar wanda aka zaɓa shine secret balloting, to sai ya koma gefe guda ya zaɓi wanda zai zaɓa.
Amma kuma wajen kaɗa ƙuri'ar, jam'iyya tana da zaɓi ta yi abin da ake kira open balloting, wanda shine ƙato bayan ƙato. Open balloting shine ga hoton wane, ga na wane, masu goyon bayan wane su bi layi, masu goyon bayan wane su bi layi, sai a zo a ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kowa a fitar da yawan mutanen da suke bayan. In ma su ne suka zo 'yan takarkarin suka tsaya, kowa yana kallon su, a zo a bi layi, wanda an daɗe jam'iyyu da yawa ba sa yadda su yi wannan saboda mushkilolin da suke ciki na kada kana da wata mas'uliya, wato wani nauyi da yake kanka na wani kuma, amma baka ga ya cancanta a zaɓe shi ba, ka je ka ji nauyi ka bi layinsa, kada ya ganka a layin abokin hamayyarsa. Saboda haka jam'iyyu da yawa ba sa yin wannan. Ba na jin yanzu a Najeriya akwai wata jam'iyya da za ta yadda ta yi open balloting, ma'ana za kaɗa ƙuri'a na ƙato bayan ƙato. A'a, za a yi ne a asirce, shine secret balloting. Shi kuwa zaɓen direct election, ma'ana direct duk ɗan jam'iyya ya zo ya kaɗa ƙuri'arsa. An fahimci wannan bambancin? To in an fahimta, sai kuma mu zo. To sai aka ce to sai kuma kafin a yi zaɓen, sai a cikin 'yan takarkarin, mu ƙaddara su biyu ne yanzu, sai ɗaya ice shi yana ga ba sai an kai ga ƙuri'a ba, ya bar wa wane takarar. To wannan shine consensus, shine sasanci, shine maslaha. Amma kuma jam'iyya za ta iya tara su ta ce, to duk masu neman kujerar gwamnan nan ku zo, mu muna ga kada a zo garin zaɓe wani ya ji ba a zaɓe shi ba, ya ji ba daɗi, ya ɗauka duk yanzu inda ike yawo ɗin nan yana kamfen, duk yan kyautata wa 'yan jam'iyya da ike yi, ashe yanzu ba sa ra'ayinsa, ya zo ya ji ba daɗi. Muna ga ku yadda ku fidda mutum ɗaya, ba sai an yi zaɓe ba a cikinku. To in suka yadda, suka ce eh, to sun yadda, to wa za su fitar? Wanda duk suka fitar, duk hanyar da suka bi suka fitar ɗin, ɗaya daga cikinta ita ce a junansu su kaɗa ƙuri'a ɗin. Kowa za a iya cewa kowa ya zaɓi wani ban da shi. Idan su 10 ne, za ki tarar ƙarshenta bakwai sun zaɓi wani. Za a iya cewa kuma kowa ya zaɓi kansa, sannan ya zaɓi wani ban da shi. Idan kowa ya kai haka, sai a ƙirga a ga bayan kanka kuma wa ka zaɓa. To za a samu ƙarshenta ga yawan waɗanda, ga wanda ya fi tara ƙuri'arsu a junansu. To shikenan, sai a zo a fitar da shi, a ce to ana ga wane ya ci. Gashi dai kin ga zaɓe suka yi, amma kuma za a iya kiransa maslaha saboda a junansu suka fitar. To amma a inda ake yin sa yanzu a Najeriya, iyayen gidan siyasa ko shugaban ƙasa ko gwamnoni ko jagororin siyasa, kamar yanzu in a Kano ake, a ce irin su Kwankwaso, su Ganduje, su Shekarau, su ne za su ce wane muke so ya tsaya takara, saboda haka ku yi haƙuri ku bar masa. Duk wanda bai yadda ba, sai a zarge shi da bai da biyayya, bai da ladabi, baya son jam'iyya, ba ɗan halak ɗin jam'iyya ba ne. Saboda haka shikenan, sai ya zamana dole ƙiri-ƙiri gwamna mai ci a cikin 'yan takarkaru ya tara jama'a, ya ɗaga hannun wanda ike so, ya ce ga wanda muka tsayar a matsayin sasanci, shi zai tsaya, bayan sauran wataƙila ba su amince ba, ba su yadda ba. To shine kike ji a wasu jihohin ƙura tana biyo baya, wasu su ce su ba su yadda ba.
Ina fuskanta, Dokta, daga abin da ka faɗa game da bayaninka na baya, wannan ba daidai ba ne ba kenan yin haka. Ba shine cikakken tsarin ba.
Yanda yanda ake yin sa yanzu a Najeriya ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne.
Hurumin 'yan takarkaru ne kaɗai, hurumin su ne ba tare da kowa ba ya shiga ciki su fidda wanda
Hurumin 'yan takarkaru ne. Za a iya shiga jam'iyya, shugabancin jam'iyya zai iya shiga ciki ya saita su. Daga ciki misali a ce to duk ku rubuta takarda kun amince cewar duk wanda muka ce ya tsaya.
Ya kun yadda. To kuma sun san haka zai wahala, ba zai yiwu ba. Don haka sai kawai kai gaba gaɗi suke cewa su suna ga wane suke so ya tsaya, saboda haka suna roƙon ku ku bashi goyon baya. To wanda ake jin ma wani lokacin ba zai bada goyon bayan ba, ba a yadda ma izo wajen wannan meeting ɗin da za a bada wannan bayanin. Sai a yi wasu 'yan dabaru wanda zai zama baya nan, shikenan sai a fitar da hukunci.
To Dokta, me yasa kake ganin jam'iyyun siyasa suke fifita wannan tsarin na sasanci a yanzu fiye da ɗayan tsarin?
Gaskiya ba wani abu ba ne banda son zuciya. Kawai shugabanni suna da son zuciyarsu na wanda suke zaton zai fi musu biyayya in ya ci, wanda suke zaton zai rufe abin da suka yi na ba daidai ba idan ya ci, wanda suke zaton za su dinga rabauta da gwamnatin duk da sun gama mulki sun sauka daga kujerar mulki, amma suna son su ci gaba da moriyar gwamnatin. To irin waɗannan dalilan ne suke sa su kyautata zaton wane, duk da cewar yau da gobe ta nuna cewar wannan ɗin ma ba ta yiwuwa. Duk sai ka gama kyautata zatonka ka baiwa mutum, in ya hau kujerar mulkin ya juya maka baya.
To Dokta, a ra'ayinka menene illolin maye gurbin zaɓen fidda gwani da wannan tsari na sasanci?
To illolinsa suna da yawa, saboda zaɓe da kike ji da gani akwai dalilin da yasa ake yin sa. Dalilai da yawa, akwai hikimomi masu yawa. Ɗan wannan lokacin ba zai wato bayu mu lissafa duka ba, amma bari mu lissafa kaɗan.
Ko manya ne daga cikinsu?
Ya manya daga cikinsu. Idan mutum ya san zai tsaya zaɓe tun daga jam'iyya tukunna, ana sa ran zai dinga haba-haba da 'yan jam'iyya, zai dinga kyautata musu, zai dinga yin abubuwa na alheri, zai nemi yardarsu don in ya tsaya su zaɓe shi. Don haka zai yi musu campaign, wajen campaign ɗin nan zai yi alƙawari na abubuwan da zai yi da wanda zai kaucewa ba zai ba. Kaman zai kaucewa rashin gaskiya, zai kaucewa bambanci, zai kaucewa kaza, zai kaucewa zalunci, zai kaucewa ha'inci, duk zai iya wannan alƙawarin. Wannan za ta sa wannan campaign ɗin ya zama kaman ɗaukan alƙawari ne. Wannan za ta sa in an zo an yi zaɓe ya ci, ya ji cewar waɗannan waɗanda yi wa alƙawari ne suka zaɓe shi, don haka yanzu biyayyarsa gare su take, ƙoƙarin yin sakamako mai kyau gare su take, makomarsu ce tunaninsa, me zai ya faranta musu tunda sun zaɓe shi. Ya daɗa faranta musu saboda zai kuma dawowa wataƙila ya kuma neman wani zaɓen. Sannan wannan zaɓen in za a yi shi tsari ne mai zaman kansa, za a yi dokoki da ƙa'idoji 'yan jam'iyya su sani, za a zo a bi ƙa'ida wajen zaɓen, za a yi ƙoƙari a duk abubuwa na ƙyama a yi ƙoƙari a hana su, banda daba, banda siyan ƙuri'a, banda cin mutunci, banda ɓatanci, banda kaza, duk za a koya. Idan aka zo aka yi zaɓen, wanda i ci zai koyi cewar to wanda bai ci ba yana roƙon ya zo a haɗu a yi campaign a tafi tare. Wanda ya faɗi zai yi ƙarfin halin karɓar faɗuwar, ya ce shikenan, ya wa wanda ya ci fatan alheri, ya yarda su tafi su abin nan tare. Duk waɗannan an tattara su da makamantansu, su a turance ake cewa civic culture, wato ɗabi'a ta farar hula wajen harkar siyasa. Ɗabi'ar farar hula ba ta soja ba, ba ta kama karya ba. Idan ba a yi zaɓe ba, duk an yi asarar wannan. Sannan in kowace jam'iyya ta yi wannan, to ana sa ran 'yan jam'iyyar sun tarbiyyantu, shine ake cewa a dimokuraɗiyyar cikin gida. Sun tarbiyyantu, don haka in aka zo zaɓe na ƙasa gaba ɗaya, daman a jam'iyya ba su yi daba ba, in an fito zaɓe na ƙasa gaba ɗaya ba za su yi daba ba. Ba su yi cinikin ƙuri'a ba, in sun zo ba za su yi cinikin ƙuri'a ba. Sun yi campaign a jam'iyyarsu, sun yadda ake campaign, za su yi campaign.
Sun san yadda ake girmama 'yan jam'iyya, za su girmama 'yan ƙasa gaba ɗaya. Sun san yadda ake bin ƙa'idoji da dokoki na zaɓe, za su bi. Sun san in an faɗi zaɓe ana haƙuri, in sun faɗi za su haƙura. Sun san in wanda i ci baya girman kai da ɗagawa, yana roƙon wanda ya faɗi ya ba da haɗin kai a gwamnati mai a tafi tare, za su yi wannan. Idan baki zaɓe ba, duk kin yi asarar wannan, duk an rusa wannan.
Bi ma'ana dai yakan zama kamar sharar fage ga duka mutanen jam'iyyar ga babban zaɓe.
Eh, ga babban zaɓe.
Wata tarbiyya ce yake musu ta musamman.
Sosai.
Wadda idan ba a yi shi ba, ba su da ita, ba su san ta ba.
Ba su san ta ba.
Komai haka za su tafi su gaba gaɗi.
Haka za su tafi gaba gaɗi. In zaɓe na duk ƙasa da gari ya zo, sai ya zamana ki ga ana daba, ki ga ana siyan, ana cinikin ƙuri'a ƙarara, ki ga ana rigima, ki ga mutum ya faɗi ya ce bai yadda ba, ya tafi kotu, a zo ana ta shari'a a kotu, ki ga haka za ki ta ganin ana ta kwaramniya.
To shin dakta
A ƙarshe, in zaɓe aka yi, mutane sun fi girmama al'umma, amma in naɗi aka yi da sunan sasanci, to an fi girmama iyayen siyasa, saboda mutum zai ga iyayen siyasa su ne gatansa, don haka su ike neman yardarsu ba al'umma ba. Don haka abin da suke so zai ba abin da zai wa al'umma.
Hidimar shi bi ma'ana za ta karkata ga su iyayen gidan shi ba ga al'ummar ba.
Eh, shi yasa in kin kula za ki ga yanzu hatta fastoci yanzu sun yi ƙaranci, ban san ko kin kula ba. Za ki ga yanzu 'yan siyasa ba fastoci yanzu a gari barkatai ana ta nema. Saboda me? Saboda na ɗaya an san yanzu kawai sai abin da ubangidan siyasa. Don haka an daina neman yardar al'umma, an tafi neman yardar iyayen gidan siyasa. Na biyu, ba ki da tabbas yanzu in kika kafa fasta, saboda iyayen gidan siyasa za su iya fita daga jam'iyyar da kika yi fasta su koma wata. Kin yi asarar kuɗinki, sai kin yi wata fastar a jam'iyyar da suka koma. Ita ma kafin ki gama kwance jakarki a cikinta sun sake ficewa. In kin buga fasta kin yi asarar kuɗinki, sai kin bi su inda suka tafi. Don haka mutane sun ƙi yin fasta.
To shin dakta, yaya kake kallon rawar da gwamnoni da shugabannin jam'iyya suke takawa wajen dagewa kan tsarin nan na sasanci, wato consensus? Shin hakan zai ƙara ƙarfafa jam'iyya ne ko kuma zai raunata dimokuraɗiyyar ma baki
Ina, raunana jam'iyya zai yi, ya raunana dimokuraɗiyya. Zai raunana saboda dalilan duk da muka faɗa. Jam'iyyu za su zama kawai wato wani dandamali na tsaida wanda aka ga dama yayi takara, wanda ba a ga dama ba a hana shi. Kuma wannan yana janwo rigingimu a cikin jam'iyya, wanda suka zo sabbi suna son su tura na ciki, na ciki suna son su toshe ƙofa kar wani ya abin nan. Sai ki ga
Dokta, wasu na cewa ma shi kanshi tsarin consensus ɗin yana hana matasa da wato sababbin shigowa jam'iyya samun damar tsayawa takara. Shin hakan gaskiya ne ko yaya?
Ta wata fuskar zai iya hana su, ta wata fuskar kuma ba lallai ba. Wato saboda mafi yawan 'yan siyasar, iyayen gidan siyasar, mafi yawansu wato sai sun karɓi kuɗi suke tsaida mutum takara. Wataƙila ba mutane su ji bambara ƙwai, amma duk girmansu da duk kuɗin da suka riga suka yi, ina tabbatar miki sai sun karɓi kuɗi. Sau da yawa in ma kuna matasa kuka je gurin ubangidan siyasa kuka gabatar da kanku, ga ku kun zo kuna son, suna fara tambayar ku kuna da kuɗi ƙarara. Wannan ni na raka 'yan siyasar da aka yi wa wannan tambayar a gabana. Saboda haka saboda suna karɓar kuɗi, kuma 'yan matasan nan ba kuɗi a hannunsu, mata ma ba kuɗi a hannunku, in ma da shi kun ɓoye a jaka, ba kwa bari a san kuna da shi. Saboda haka da wahala su samu dama. A inda matashi wataƙila ko mata za su samu su sarara, sai a inda wataƙila wato wasu daga cikin tsofaffin 'yan siyasa da suke riƙe da muƙamai sun yi wa ubangidan siyasa turjiya, sun masa bore, sun ƙi bin ra'ayinsa, yana so ya sauya su. To shikenan, in wani matashin ya zo wataƙila ba tare da kuɗi ba da komai, sai a karɓe shi don a yi ƙoƙari a yi maganin wancan tsohon ɗan. Amma in dai tsohon ɗan siyasa yana nan da kuɗinsa, Zai bai ubangidan siyasa, to matashi bai da ranar da zai samu dama.
Wato sababbin su dai Sababbin 'yan siyasa su dai damar su sai dai a yi amfani da su a huce takaici.
Sai dai a huce, eh, su kullum ana son su tsaya kawai su yi banga, su yi daba, su kuma su je su jawo matasa 'yan uwansu, su sa su su kaɗa ƙuri'a, shikenan an sallame su.
To shin Dokta, idan aka samu rashin jituwa bayan shi wannan sasanci, wace hanya kake ganin ya fi dacewa a bi domin shawo kan wannan al'amari?
To gaskiya babbar hanya ita ce su haƙura su dinga yin zaɓen nan. Zai warware musu matsaloli da yawa. Idan akwai wani abu da suke gudu kada zaɓe ya janwo musu, to in dai da adalci a cikinsa, ba wani abu ne na zalunci da suke son su ɓoye ba, to su fito da sharuɗa da ƙa'idoji da mutum zai cika ya kauce wa wannan. Alal misali, suna gudun kada ka ci zaɓe ka juya musu baya, to sai a fito da sharuɗa da ƙa'idoji na yanda zai zamana kana da biyayya ga uwar jam'iyya. Uwar jam'iyya kuma su ne iyayenta. An fahimta. A fito da ƙa'idoji na in baka ci waɗanda in baka cika su ba, in ka dawo zaɓe na gaba ba za a tsaida kai ba. Kar a ba a karɓi kuɗinka ba. Amma su ƙyale a yi zaɓe saboda yana asalinsa wato ƙuri'a ce wacce Musulunci ya koyar, ita Turawa suka kwaikwaya suke warware matsalolin siyasa. Musulunci ya koyar da cewar idan kana da mata biyu za ka yi tafiya, kar ka ce da amarya ko da uwar gida kake so ka tafi. Ka yi musu ƙuri'a, wacce ta ɗauka ku tafi. An fahimta? Amman kuma Musulunci ya koyar, amman idan a cikinsu za ka yi musu ƙuri'a sai ɗaya ta ce a'a ba komai, ni saboda dalili kaza ba zan samu bin ka ba, wance ta bi ka, to an yi sasanci, an yi consensus. Shi ne abin da suka inda suka koya kenan su Turawa.
Bi ma'ana dai dokta, in dai an samu rikici to hanyar warware shi ne a yi zaɓe.
Ai zaɓe. Ai zaɓe saboda za a kaɗa ƙuri'a ta bambance, ya tabbatar maka cewa ba son zuciya, ba zalunci, sai adalci a ciki.
To shin dokta, a matsayinku na masana a ƙasashen da aka ci gaba, shin ana amfani da wannan tsari na sasanci wato consensus ko kuwa dai an fi karkata ga shi ainihin zaɓen?
Gaskiya sun fi yin zaɓe, duk da cewa suna da wani tsarin daban kuma wanda suke rage matsalolin zaɓen na zamani. Amman zaɓe yanzu kaman America, wani lokacin ba ma ɗan jam'iyya ba, a primaries ɗin da muke cewa primary election, to ba ma ɗan jam'iyya ba, duk wanda yake da rijistar INEC zai iya zuwa ya shiga zaɓen fidda ɗan takara a jam'iyyar Democrat ko Republican. Suna da wannan tsarin wani lokacin da za su ce shikenan kawai gashi nan za su fidda ɗan takara, tunda in dai ya ci aka tsaida shi takarar ƙasa gaba ɗaya ya ci, ai gaba ɗayan ƙasar zai wa aiki. Saboda haka in haka ne gaba ɗayan 'yan ƙasa su zo su zaɓar wa jam'iyya wanda zai tsaya. Kin gane? To amma sun gano kuma cewar tunda aka ce da ƙuri'ar mai ilimi da ta jahili duk ɗaya ce, da ƙuri'ar sarki da ta mabaraci duk ɗaya ce, da ƙuri'ar mace da namiji duk ɗaya ce, da ƙuri'ar makaho da mai ido duk ɗaya ce, da ƙuri'ar mai hankali da wanda bai gama mallakar hankalinsa ba, maybe saboda kawai ya cika shekara 18, duk ɗaya ce. To sun san to akwai matsala. Inda yawa yawan mutane gaskiya ba masu ilimi ba ne kuma wawaye ne, don haka za su iya yin zaɓe a ba daidai ba, su zaɓi wanda ba shi kenan ba. Don haka sai suke da tsari na wato ya sunan wannan tsarin nasu, kin ga yana neman ya kuɓuce min, na America, wanda dattawa suke zuwa kuma bayan duk gari an kaɗa ƙuri'a, su kuma su zo su kaɗa tasu ƙuri'ar, sai su fitar muku da ɗan takara. Shine wani lokacin za ki ga ga 'yan gaba ɗayan jama'a, kamar zaɓen Trump na farko, sun zaɓi Clinton, Madam Clinton, amman da waɗannan mala'un Suka keɓe su, suka zaɓi Trump. Sai suka fitar da Trump kuma shi ya ci. Saboda ana sa ran za su fi hankali, su fi tace. So ana ɗan yin wannan ƴar kwaskwarimar wanda ba wani abu.
To shin dokta, a matsayin ku na masana, shin wani lokaci ne ya fi dacewa a yi wannan tsari na consensus, kuma wane lokaci ne ya dace jam'iyya ta karkata ta koma ga zaɓen na fidda gwani?
Na ɗaya, idan 'yan takarkarin wato ba su da yawa, sannan kuma akwai kyakkyawan zato da kyakkyawar fahimta a tsakaninsu, to a ba su dama ko za su iya wani i barwa wani, to ya fi kyau. Za su iya yin wannan, zai rage wahalhalu, zai rage tsada, zai kuma wato kare wanda wato zai suturta mutane. To kada wani ina kyautata zaton ya fi kowa mutane kuma kawai a zo a wayi gari ashe shine bai da kowa. Amma in suna da yawa, to zaɓen shi ya fi, saboda ko zai wahala ka gamsar da mutane da yawa a matsayin sasanci, zaɓen ya fi musu.
To shin dokta, daga ƙarshe wace shawara za ka ba wa jam'iyyun siyasa a Najeriya domin tabbatar da gaskiya da adalci yayin gudanar da tsarin zaɓen na sasanci?
To abu na farko dai, kamata i zamana jam'iyyun suna da ƙa'idoji da sharuɗa da aƙida wacce za su yi ƙoƙarin su kare ta. Na biyu, ya zamana wato an rage maganar kuɗi a cikin harkar siyasa. Su daina karɓar kuɗin 'yan takarkaru. Gwanda 'yan jam'iyya gaba ɗaya su haɗu su tara wa jam'iyya kuɗi ta yi abin da za ta yi na kamfen a kan wasu ƙalilan su ba da kuɗin da za a yi kamfen. Wannan garin karɓar kuɗin da za a yi kamfen ɗin shine iyayen gidan siyasa suke karɓar kuɗin da zai tafi aljihunsu su kaɗai kai tsaye. Saboda haka sai 'yan takarkaru su gamu da tsada su biya ɗan uban jam'iyya, su biya jam'iyya, kuma su ɗauki nauyin jam'iyya, kuma su ɗauki nauyin takararsu. Saboda haka wannan yana janwo tsadar zaɓe ainun, yana janwowa kuma sai mai kuɗi ne kaɗai zai iya. Kuma sau da yawa wanda ya samo kuɗi na haram, kuɗi na halal bai cika ɗaukan wannan ɗawainiyar ba. Saboda haka su yi ƙoƙari su sa kishin ƙasa fiye da neman abin duniya a tattare da su. To in suka yi haka, za ki ga sun samu sauƙi mai yawa su kansu. Zai zamana sun daina damuwa da sai sun tara kuɗi mai yawa saboda gudun zaɓe na gaba. Saboda al'umma za su gane cewar ba dukiya suke tarawa ba mutanen nan. Don haka damun su ma da ake cewar su bayar su bayar, mutane za su yi sauƙin wannan damun. Amma yanzu mutane suna ta damun su ne su bayar su bayar, saboda sun ga suna ta tarawa, suna ta tarawa. Duk kuɗin da suke karɓa mutane suna sani, wanda suke ci na halal da na haram duk mutane suna da sani, suna da bayani. Shi yasa suke damun su su bayar. Amma in ba su da shi ba za su damu ba. Kuma mun gani a ƙasar nan, mun ga irin su Buhari da mutane suka tara wa kuɗi don su yi kamfen, saboda sun san da ya riƙe gwamnati a baya bai sata ba, bai tara ba. To har gobe in suka ga wani wanda yake haka za su yi masa, kuma za su huta daga wahala mai yawa.
To mun gode sosai, dokta.
To madalla.
Masu kallo da sauraron DW Hausa, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na siyasar zamani a wannan mako. Ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa ku kasance da mu a sati mai zuwa domin jin abin da za mu zo muku da shi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.